Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin. Babi na 29. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Ana shigewa da Said su mama na isowa asibitin da Falak. Wadda ita ma take aka karɓe ta saboda patient ɗinsu ce. Na haka ba a shiga emergency da ita ba. Ɗakin da za a kwantar da ita aka nufa da ita can cikin sauri. A can suka fara bata taimakon gaggawa, duk da dai sun san abu mai wuya ne ta farfaɗo yanzu ɗin. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Su mama da ba su san nan asibitin Aziz suke ba. Zaman jira suka fara yi cikin tsananin tashin hankali da damuwa kala-kala. Kuma har lokacin bata daina kiran wayar Sayyid ba. Tun suna zaune har suka kasa zaman, kai da kawowa suke yi. Shi ma suka gaji suka fita suka sake dawowa, babu zancen komai, haka ma babu bayanin komai akan Aziz. A asibitin suka kwana cikin masifaffen tashin hankalin da ya gama rikice musu. Wuraren ƙarfe 6 na safe Said ya farfaɗo cikin hayyacinsa, ya tashi zaune yana rumtsa idanuwansa, waɗanda suka yi masa tsananin nauyi da kansa. Ya jima a zaune, nurses na sake duba sa kafin Dr. Rahim ya zo ya sake duba sa. Nan ya sanar da shi Falak na asibitin tun daren jiya, ita ma aka kawo ta. Yana jin hakan ya ɗago da sauri saboda take ya san an sake samun tashin ciwon nata kenan. Saukowa daga gadon ya nufi toilet ɗin ɗakin cikin ƙarfin hali da jarumta, ya yo alwala ya fito a ɗakin ya sallah. Yana gama addu'a ya ɗauki wayarsa da ke gefen gadon, ya ga kiran mama sun fi guda 50. Miƙewa yana sallamar kansa ya fice daga ɗakin ya nufi ɗakin su mama. Wanda suna ganin sa Firdaus ta miƙe tsaye tana zuba masa dukkan idanuwanta tana jiran abin da zai faɗa. Mama kuwa da tuni ita ma ciwon zuciyarta yake ƙoƙarin tashi saboda tashin hankali da damuwa. Kasa tashi ta daga zaunen ta zuba masa idanuwanta da suke ciki saboda damuwa da rashin baccin da suka yi a daren. Muryarsa da ta yi tsananin nauyi saboda yanayinsa ya buɗe baki a hankali ya ce mata, "Mama, yaya Falak? Me ya same ta? Ba dai collapsing ta yi ba?" Mama da ta rasa wacce tambayar za ta amsa masa ta ce masa, "Dadinta da ta ji babu lafiya ta zube, ina Aziz ɗin yake? Yaya yake? Me ya same sa?" Shi ma a taƙaice ya amsa tambayar tata da cewa kawai attack ne ya samu. Amma insha Allahu zuwa yanzu ma ya samu dawowa daidai. Juyawa ya nufi ɗakin da Falak take, ya ga tana kwance sanye da wasu abubuwa da aka ɗaura mata. Rantsa idanuwansa yana jin wani irin nauyi da ƙunci na danna ƙirjinsa. Na tunawa da suna tsaye a ƙofar ɗakin da ake ciki ana cirewa Ummita zuciya suna gadin banza. Ba tare da sun sani a wannan lokacin ba. Juyawa ya da sauri ya bar ɗakin ya nufi waje gabaki ɗaya, ya iso motarsa ya buɗe ya faɗa. Tare da rufewa yana ɗora kansa a sitiyari yana dafe ƙirjinsa da duka hannayensa biyu, saboda ciwon da take masa. A wannan lokacin da ake cirewa Ummita zuciyarta, da abu ne da Allah zai nuna musu zai fasa ƙofar ɗakin ya shiga. Kana ya cinnawa gabaki ɗaya likitocin da ke ciki wuta ba tare da ya bar hakan ba. Dan zai iya tada asibitin gabaki ɗaya da ya bari a taɓa ƙirjin Ummitansa. Bare kuma a raba ta da ranta ƙarfi da yaji. Dukan ƙirjinsa yake da ƙarfi, idanuwansa na cikowa da hawayen da suka ƙafe. Sun ma kasa gangarowa saboda raɗaɗin da yake cikinsu. A can kuwa ƙarfe 10 Aziz ya buɗe idanuwansa a hankali da suka jajir kamar wanda ya shekara cikin matsanancin hali. A fuskar mama da take zaune a ɗakin ya sauke idanuwan nasa ba tare da ya ƙifta ba. Tasowa mama ta a hankali tana kallon sa cike da fargabar ganin jan idanuwansa. Bakinta ta buɗe cike da tsananin kulawa da ƙauna za ta yi magana ya riga ta a hankali da wani irin sauti mai tsananin sanyi da rashin hayaniya. Ce mata yayi, "Mama, wane irin kewa na Ummi ta a lokacin da bana nan kafin rasuwarta? Wane irin yanayi ta shiga a lokacin da ciwon ajali ya taso mata?" Jack mama ta tsaya cike da tsananin mamaki da tsoro. Saboda tun da aka yi rasuwar a tsawon shekarun nan bai taɓa ambatar kalma ɗaya da ta danganci rasuwarta ba. Bare yadda ta rasu. Su ma sun yi shiru ne saboda bai taɓa tambaya ba ko maganar. Sai yanzu kwatsam ta ji tambayar kamar saukar aradu. Ɗago idanuwanta ta ta kalle sa.
Shi ma ita yake kalla har lokacin ba tare da komai ya motsa a jikinsa ba. Wanda ya saka gaban mama mugun faɗuwa tana nufosa da sauri. Saboda tsoron idan ba paralyze ɗin ne ya kuma kama sa ba. Hannunsa ya ɗaga a hankali ya dakatar da ita yana rumtsa idanunsa saboda baya son motsawa ko kaɗan. Saboda wutar da ke cin jini da gangar jikinsa tare da zuciyarsa. Dakatawa ta tare da zaunawa a hankali kan kujera, idanuwanta na ɗan sauyawa. Saboda ita ma har ga Allah ba ta son tuna rashin Ummitan da suka yi kafin tasowar naƙudarta. Tun da ka bar ƙasar Ummita ba ta taɓa samun lafiya ko sauƙi ko kaɗan ba. Ciwo ne yake cinta wanda muka rasa gane ko menene. Rama take yi, jininta na tsotsewa tana komawa bakin gani. Ba ta iya ci, ba ta iya sha. Ba ta iya yi wa kanta komai sai dai yanda aka yi da ita. Duka wannan ciwon a jikinta yake, amma a zuciyarta kai ne kaɗai abin da zuciyarta ke tsananin buƙatar gani da kasancewa. Sai dai mun hana ta barin ka san halin da take ciki saboda kada hankalinka ya tashi. Amma wasu irin hawaye ne da babu wanda ya taɓa ganinsa da su ne duk duniya suka gangaro masa. Nan ya rumtsa idanuwansa yana damƙar bargon da ya rufe jikinsa. Wata irin wuta mai tsananin zafin gaske ce tana cin zuciyarsa da gangar jikinsa. Ci gaba mama ta ita ma idanuwanta na gangarowa da hawaye. Saboda yau ne ranar da ta samu damar faɗar ciwonta da raɗaɗinta na rashin Ummita tare da shi. Hawaye na sauka bayan shekaru ita ma ta ce masa, Ummita ta rasu da tsananin ciwon rashin ganinka ko jinka. Ta tafi ba tare da ta saka abin da ta haifa a idonta ba ta bari. Ta tafi da tsananin tausayinka ba na kanta ba. Kai ne damuwarta, kai ne ranta. Kai ne a tunaninta kamar ta san tafiya za ta yi ta barka. Kasa ci gaba da magana maman ta ganin yadda yake kuka sosai, abin da bata taɓa gani a rayuwarta ba. Tun yana yaronsa Allah ya basa wani irin ƙarfin halin da baya kuka. Haka ma duk gwagwarmayar da ya shiga ta rayuwar baya. Amma a yau kuka yake yi sosai, dukkan jikinsa na jijjiga. Sai da Firdausu da Fahad da ya iso tare da Abraham da suke ƙofar ɗakin dukkaninsu tsayawa suke jungun-jungun. Babu mai motsawa, zuciyoyinsu na yin sanyi da shiga wani irin damuwa da tsananin tausayinsa. Saboda suna jin kukansa da ya saka ga baki ɗayan sigar jikinsu tashi. Saboda yau ne Allah ya ba su ikon fasa kukan rashin ummitansa. Wanda sun san tsawon shekarun nan ciwon da gyamban hakan na nan a tsakiyar zuciyarsa. Sai yau Allah ya ba su ikon fashewa. Tunda ya samu ya fasa kuka. Firdausu ma kasa riƙe kanta ta yi kukan take yi sosai mara sauti. Saboda tsananin tausayi da yanda su kansu rashin ya dawo musu sabo. Fahad ma hawaye ne suka ciko idanuwansa sai dai ba su sauko ba. Sai jajir idanuwansa suka yi sun koyar da kai, kukan Abdulaziz ɗin na ratsa zuciyarsa yana yayyankawa. Dr. Abraham kuwa sanyi jikinsa ya saboda jin kukan wanda yake ganin ya fi duk wanda ya sani taurin zuciya da kamewa a rayuwarsa. Da haka shi ma ya kasa shiga saboda wannan movement ɗin babu wanda ya kamata ya kasance da shi idan ba mahaifiyar tasa ba, wanda ita kaɗai ce a ciki kuma ita kaɗai ce ya kamata ta ga kukan nasa. Sun ɗauki lokaci sosai a hakan babu wanda ya iya doguwar motsi, zuciyoyinsu a jagule da damuwa da mutuwar jiki. Dr. Rahim ne ya bar gurin ya bar su su ji da damuwar da yake damun su baki ɗayansu. Saboda ya lura matsalar ta taɓa zuciyoyin kowa a family ɗin. Don duka kallon family ɗaya yake musu. Wanda kaf ɗinsu ba su haɗa alaƙar jini ba. Kawai ƙauna ce ta haɗa su ta zama tamkar jini ɗaya da babu sirki. Sai da ya fi kowa zama abin tausayi, sai dai ya fi kowa ƙarfin halin riƙewa a zuciyarsa. Kansa na sunkuye har aka ɗauki lokaci sosai. Kafin suka ji tsit a ɗakin babu sautin komai. Bayan mama ta gama fayyace masa labarin yadda suke ta fama da yadda Dr. Ken ya tura su Zadin's Hospital. Nan ta ƙarasa fayyace masa cikin raɗaɗin tunawa da ranar. Har sai ta kai da ta kasa ci gaba da magana ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. Idanuwanta jajir tana share fuskarta da tishu.
Nan ta janyo ƙofar ɗakin ta rufe tana buɗe baki a sanye ta ce a basa shi kaɗai tukunna. Wucewa ta yi zuwa ɗakin Falak ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Wani abu da ya danne ƙirjinta da daɗewa ta ji ya faɗa mata. Saboda da ƙarshe yau dai ta yi maganar Ummita da Abdulaziz. Wanda take jin sassaucin da zai samu sassaucin shi ma tun da ya samu ya furta kuma ya saurara. Firdausu ma da ta sha kuka sosai a sanye ta shigo ɗakin ta nufi toilet ta wanko fuskarta ta fito ta zauna tana duba wayarta. Wadda aka yi ta kira ba ma ta sani ba. A can ma Fahad barin asibitin yayi ya koma ofis, Sayid kawai aka bari a ƙofar ɗakin zaune shiru. Wuta ce ta gama cinye zuciyarsa tas yake ji ta tsananin ƙi da zafin Zadins. Da bai da tabbacin a cikin su wane ne zuciyar Ummita take bugawa a ƙirjinsa. Duk da suna zargin Jannazat ce. Sai dai kuma ba lallai ita ɗin bace da kuma son sanin wane ne Dr. Zad ɗin. Wanda aka faɗa amma kuma ko wane ne aka kashe Ummita don a raya sa. Tabbas ba zai taɓa farin ciki a rayuwarsa ba. Wuni guda babu mai shiga ɗakin da Aziz ɗin yake har Sayid kuwa. Saboda ya hana kowa ya shigo gare sa bayan Dr. Rahim. Wanda ya sallame sa, don haka babu wanda ya gansa sai dai ya rufe ƙofar ɗakin ya fito da kansa. Sanye da kayan sanyi tare da facing cap da face mask ya rufe fuskarsa. A hankali yake takawa cikin nutsuwa Said ya taso yana masa sannu tare da Fahad wanda shi ma ya sake dawowa. Mama da Firdausu sannan suka yi masa, babu wanda ya amsa wa da baki sai da kansa da yake ɗagawa a hankali cikin nutsuwa. Nan suka nufi mota ba tare da sanar da shi Falak na asibiti ba, saboda kada abin yi masa yawa. Said ne ya buɗe masa mota ya shiga ya rufe tare da zagayawa ya shiga gaba. Fahad kuma ya shiga mazaunin direba ya da motar suka fice daga asibitin. Motar tsit, babu sautin komai sai na AC da yake ratsa zukatansu. Suna isa gida da daddare ne. Da aka fakin kawai Fahad ya fito ya buɗe masa motar ya fito a hankali ya wuce ciki ba tare da ya iya cewa komai ba. Daidai yana gab da shiga falon wayarsa da ke hannun Said ta ringing. Dr. Nico Said ɗin ya ambata. Wanda ya saka Aziz ɗin tsayawa cak ba tare da ya juyo ba. Yana ɗan rufe idanuwansa da babu abin da yake cikinsa sai azabar zafi da tururin wutar da yake cikin zuciyarsa. Ƙarasowa Said ya yi tare da ɗaukar wayar ya saka a handsfree ba tare da Aziz ɗin ya karɓa ba. Cikin sanyi Dr. Nico ya ce, jikin Ismail ya rikice ga baki ɗaya, ba lalle Ismail ɗin zai tashi ba sai wani ikon Allah. Amma kafin ya rikice ɗin a jiya bayan kun kashe wayar, ya ba da wasu bayanai ta hanyar motsawa da hannuwansa. Dan shiru ya saboda tunanin yadda Aziz ɗin zai karɓi zancen. Tunda shi ne likitansa. Ya san halin da suka shiga gurin treatment nasa wancan karan da ya samu paralyze. Da ƙyar suka ga Allah ya nuna ikonsa akan Aziz ɗin. Nan taken kuma ya tashi. Na haka yake kiyaye abin da zai faɗa masa akan ƙanwar tasa. A hankali babu zato babu tsammani suka ji muryar Aziz da ya furta cewa, babu abin da zuciyata ba za ta iya ɗauka a duniya yanzu ba. Just go ahead and say it. Numfashi Dr. Nico ya sauke ya ci gaba da cewa, ya ba da tabbacin cire zuciyar aka yi bayan ta haihu da kanta kuma lafiya ƙalau. Sai dai already ko da aka kawo ta asibitin kusan brain ɗinta ya gama mutuwa. Saboda ba ranar aka fara shirin cire zuciyarta ba. A hankali sun kashe mata ƙwaƙwalwarta. Zuciyar na Zadins tana bugawa a ƙirjin wani daga cikinsu. Wanda bai ma samu ya nuna ko wane ne ba a cikin hotunan Zadins ɗin da na nuna masa. Nan take jikinsa ya rikice saboda brain nasa da zuciyarsa ba za ta iya ɗaukar pressure ɗin zancen ba. Da haka idan da akwai abin da kuke buƙata da shi ku zo kafin time ɗinsa ya cika. Wani ɓoyayyen numfashi Aziz ɗin ya sauke mara sauti. Numfashinsa na cunkushewa ya gaba ba tare da ya ce komai ba. Said ma wayar ya kashe yana bin bayan Aziz ɗin wanda yana shiga falon sai ya rufo ƙofar yana jingina bayansa jikinta ya rumtsa idanuwansa. Waɗanda suke raɗaɗi ya ɗora hannunsa saitin zuciyarsa da ke tsananin ciwo da raɗaɗi.
Nan ya tsuguna a gurin yana cusa kansa cikin ƙafafuwansa tamkar ƙaramin yaro. Yana jin tsananin sanyin rayuwarsu ta baya da suka rayu cikin mataccen gidansu. Nan take tunanin yana dawo masa tare da mahaifiyarsa da Ummita tana ƙarama. Rawar sanyi jikinsa ke yi yana karkarwa sosai yana tuno ɗumi na jikin Ummita idan tana jikinsa a lokacin. Saboda ba ta kariya daga sanyin rungume ta yake yi sanyin yana shigewa jikinsa. Wasu zafafan hawaye masu raɗaɗi ne suka fara biyo gefen idanuwansa yana jin kewa tana kashe kowane lungu da saƙo na zuciyarsa. Sai da yake bakin ƙofar jiya ya ƙarar fasa kayayyakin falon na tashi da ƙarfin gaske. Tare da kukan da yake fitowa tun daga tasa zuciyar. Gwiwoyinsa sai da ya kai ƙasa a bakin ƙofar yana sunkuya da kansa idanuwansa na sake sauyawa izuwa jajir. Yana jin kamar ya buɗe rungume Aziz ɗin ko zai samu ya kashe masa wutar da ke ci a rayuwarsa a zuciyarsa. Amma babu damar haka. Saboda ya san a wannan lokacin ko kusantarsa wani ya zai iya raba sa da ransa. Da haka yake jin raɗaɗin Aziz ɗin har tasa zuciyar. Duk abin da yake falon babu abin da ya bari da sauran amfani saboda ya fasa komai. Hannuwansa jini suke yi sosai saboda glasses da suka yayyanka ko'ina. Amma sam bai damu ba. A hakan ya zube a ƙasa ya kwanta yana rufe idanuwansa yana jin buƙatar bugawar zuciyarta a hannunsa. Ba a ƙirjin koma wane ne take ba. A hannunsa yake son karɓo ta ya raba ta da ƙirjin da aka kashe ummitansa a kai. Ba zai taɓa jin abin da yake tokare da ƙirjinsa ya faɗa ba sai ranar da zuciyar Ummita ta sauka a hannunsa. Sannan ya kai ta kabarinta ya rufe mata ita duk da dai babu abin da ya rage a gangar jikinta. Amma zai kai mata zuciyarta kabarinta ya rufe mata ita. Koma waye aka raya bayan kashe tasa ‘yar uwar? Koma wane ne aka raya bayan kashe tasa ‘yar uwar? Zai tabbatar da hannunsa zai ciro ya basa a basa a hannunsa. Duk wanda ya taɓa haɗa ko hulɗa da Zadin sai ya tabbatar da duniya ta daina masa daɗi kwata-kwata. Ɗaya bayan ɗaya sai ya raba su da abin da suka fi so a duniya ta hanya mafi munin da za ta saka su kashe kansu da kansu. Yana kwance a gurin cikin jini idanuwansa a rufe bai iya ko motsawa ba har asuba. Kiran asuba ya sanya ya buɗe idanuwansa da suka yi jajir ya miƙe tare da nufar bedroom ɗinsa. Kai tsaye toilet ya nufa ya sakar wa kansa ruwan zafi da hayaƙinsa a hankali ya cike toilet ɗin. Nan ya lumshe idanuwansa ruwan na ratsa sai yana jin kansa tamkar sabon mutum. Hannuwansa da jinin ya bushe ya zuba wa idanuwansa.
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa? Ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu? Ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki? To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata Ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i, wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da flosha. Shi flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi, wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199, ko kuma 07068558096, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta, muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.